Lokacin da an kulle shi a Jos. Tell me about that period.
Lokacin da Sheikh Shehu Galadima an kulle shi a Jos, an kulle shi ne domin ya tuba. Kuma akwai wani abin da yana tare da addinin Musulunci. Idan kai musulmi ne, sa'ilin nan in ka ce ka tuba, to dole ne za su neme ka, dole ne in ba Allah ne ya cece ka ba za su kashe ka. To a lokacin an je an kulle Sheikh Shehu Galadima, sai Paul Gindiri ya kira duka masu bi, muka yi layi muna ce dole ne haka ne sai a kulle mu duka. Tunda waɗansu sukan fita daga Christianity, su ma suna koma Musulunci, mu ba mu je mu hana su ba. Yaya in mutum ya ce shi ya zama, ya dawo daga Musulunci zuwa Christianity, za a ce wai dole ne a kashe shi ko a je a kulle shi? So a lokacin an yi wannan abun da ƙarfi, wanda Paul Gindiri ya shiga gaba, kuma Allah ya ji addu'ansa, nasara ya zo, aka fita da shi.
Baba Paul Gindiri ya taɓa yin fada da musulmi?
Eh, Paul Gindiri, a sani na, Paul Gindiri bai taɓa yi fada da musulmi ba. Nashi shine wa'azi. Wani lokaci musulmi za su tashi su bi Paul Gindiri su zo har na kamfanin shi. Wani lokaci za su je har gidan shi, cewa suna so su sani. Sai sun mai da shi ma kamar kakansu. Paul Gindiri zai ci gaba da, in sun zo ko a gida ko a ina, za a ci gaba da yana musu wa'azi. Amma ba taɓa yi wa'azi ba. Wani lokaci an jejjefe mu din, in hukuma kamar police sun kama su, Paul Gindiri zai sake je ce, wa'azi mu ba muna wa'azi domin a kai wani prison ko a kulle wani ba, a sake su. Mu namu shine wa'azi domin mutane su tuba. Kamar ya faru da mu a Dass, Bauchi State, wanda mun je Dass wa'azi lokaci General Buhari, wanda ya sa doka ya ce ba za a yi wa'azi ba. To a lokacin mu kuma muna gani, a'a, Allah ya ba da doka, sai mutum kuma ya ba da wani sabon doka wai ba za a yi ba. Kuma fadan da ana yi, wanda fadan da ake yi, musulmi ne suna fada da mutane, ba Kirista ba ne. Domin haka hana mu wa'azi a lokaci ba mu ga dalilin shi ba. Shine mu fita mu ce ba za mu tsaya ba, muka je wa'azi a Dass. Je wa'azi sai shi sarkin Dass da kanshi ya turo police cewa a zo a kama mu don me muke wa'azi. Muka zo gida, sarkin Dass ya ce, "Ina permit naku da an ba ku kuna wa'azi?" Sai mu ce muna da permit. Ya ce, "Ina permit? Wane ne ya ba ku permit?" Mun buɗe Littafi Mai Tsarki, domin permit namu ba mutum ne ya ba mu ba. Yesu ne ya ba da wannan permit, ya ce ku tafi duka cikin duniya, ku je ku yi wa'azi bishara. Wanda ya tuba zai tsira, wanda ya ki za a hukunta shi. To mu ba mu so a hukunta duniya, shine wannan ikon da Ubangiji ya ba Paul Gindiri da almajirinsa, muka ci gaba da wannan aiki, ba mu tsaya mu saurari wani ba.
Ko wani lokaci kuma da an taɓa, mene, governor wani state din ne ya fara rurrushe churches?
A lokacin akwai gwamnoni da dama waɗanda sun yi gaba da bishara. A Bauchi ma an yi mana haka, an rurrushe mana majami'u a Bauchi. A Kaduna State ma an rurrushe mana majami'u, an kokone mana majami'u, an kashe waɗansu fastoci. A zamanin da rikici ya tashi daga Kafanchan har ya tafi Kaduna, wanda shi General Zamani Lekwot shine wanda aka sa gaba cewa shine ya cause wannan damuwa, wanda shi kuma Zamani Lekwot, mu daga nan Jos muna tashi mu tafi Kaduna, mu ce ba zai yiwu ba, har ma an yi mishi shari'a cewa shari'a kisa, inda muka ce ba zai yiwu ba, Kirista duka Najeriya suka ce ba zai yiwu ba. Idan mutum ya zo yana kashe ka, yana ƙone maka majami'a, wuri sujadanka, ka zauna ka sa hannu kana kallon shi ne? Dole kai ka defend Abin da kake da shi wanda wani yana so ya wulakanta ka. So abubuwan kenan. Kamar su Maiduguri, kamar su Kano, kamar su Katsina, waɗannan wurare duka ba inda ba ƙone mana coci ba. Ba inda ba kokone mana coci ba.
Politically fa, ya yi political friends, ya shiga politics shi late Baba?
Paul Gindiri, a politics da Paul Gindiri ya shiga, wanda bari in fara daga na Jos. Na Jos lokacin zamani Solomon Dabshi Lar. Lokacin da Solomon Lar yana LP, NPN su ne suna da gwamnati. Da aka zo zabe, mu politics namu na wanda Paul Gindiri ya yi, idan in mun kama akwatuna na sata ko kuwa ana rishi gaskiya, ba za mu yadda ba. A lokacin mu ba za mu kira police ba. In mun kama akwati za mu fasa shi a wuri a take, ba za mu tsaya wai sai mun kira police ko mu, a'a, babu. Politics nashi kenan, kishi kasansa, ba wai magana politics ba. Shi bai nema aiki ba, aikin gwamnati ba, tunda ya bar aiki a Biu Work, yana aiki a wuri, da ya bari ya zo ya kama business na kanshi, bai taba wani aiki ba, ba kuma bai shiga siyasa domin ya nema wani matsayi a siyasa ba. Nashi shine bishara, nashi shine 'yanci, ya karbo 'yanci mutanensa, shine abin da Paul Gindiri ya yi.
Debate, ya yi debate da Hausawa?
Eh, ya sha yi debate da su Sheikh da Abdulaziz, wanda shi ne ke sakatare na Jama'atu Nasril Islam na cikin Jos har yanzu har gobe. Ya sha yi debate, wani lokaci za su kira shi. To, an kira shi sai mu je tare da shi. Wani lokaci, to, wani lokaci suna mana tambayoyi, sai muna ba su amsa. Suna cewa ku ce Yesu dan Allah ne. Mu muna amsa da muke ba su a ƙarshe duka sai su zo su gane su ce, eh, haka din ne. Suna ce mu ce Yesu dan Allah ne, mu ce ba mu ba. Abin da Malaika Jibrilu ya sauko da shi, shine muke magana a kai. Za ki haifi da, za a kira sunansa Yesu Almasihu dan Allah. Wannan suna ba daga mutane ba ne, wannan suna daga Allah ne. Idan karya ne wanda malaika zai zo yi ma duniya karya, to wannan ya rage masu karyata shi, amma mu mun yarda da wannan magana 100 bisa 100, don malaika ba zai bar wurin Allah ya zo duniya yi mana karya ba. Yesu dan Allah ne. Tambayoyin da su musulmi su sha kira mu debate da su kenan. In sun kira mu debate din sai mu yi har wani lokaci har ƙarfe 2 na dare, sai mu kada su a magana, sai su ce, "Kai mission, ba da wani ba da kanka." Sai mu ce mu muna kan abin da Yesu ya faɗa ne. So har mu gama mu tafi. Babu wani, ba taba yi fada cewa tsakaninmu da musulmi muna yaki yau saboda wai an yi wa'azi ba. So a wannan wuri, kamar yadda ka tambaye ni abin da ya faru da, a wancan lokaci, wa'azi Sabon Rai Domin Kowa, ana wa'azi ba ji ba gani. A lokaci har lokacin da Gowon yana mulki, Paul Gindiri ya taba je ya yi ma Rolling Council na Janar Gowon a majalisar Yakubu Gowon na sojoji, Paul ya taba yi musu wa'azi. Ya ce su ji tsoron Allah, in ba za su ji tsoron Allah ba, kasa na ba zai iya tafi daidai da ya kamata ba. To, wannan magana da Paul Gindiri ya yi, ya taba lokacin da aka shiga da Paul Gindiri a majalisa da sojoji, kowa ya aje biron shi, kowa ya nade hannu ana kallo Paul Gindiri. Ya yi magana, magana na ya jijjiga su. To yawanci abubuwan da ya gaya musu cewa su yi, Yau shi ne yana faruwa. Yau shi ne yana faruwa. Ka ji.
Wow. Lokacin da ya zo ya ciwo, mene ya faru?
Lokacin da Paul ya zo ya rashin lafiya ya kama shi, aka ɗauke shi an kai shi waje. An kai Paul ƙasa waje, an je an yi mishi treatment a can. To, aka dawo da shi. Dawo da shi dai bai iya samu ƙarfi kama da da zai je wa'azi ba kuma. To lokaci bai manta ba, kowane lokaci, kowane Wednesday shine ranar da muka yi meeting da shi. Sai in zo mun dawo daga wa'azi, sai in zo in same shi, domin ya kira ni, ya roke ni, ya ce, "Dogo," na ce, ya ce, "Yanzu ba ni da ƙarfin da zan in je wa'azi kuma. Tunda Allah ya sa kana yi da waɗanda kuna tafiya tare, in kun dawo kowane Laraba ya kamata ka zo kana bani labari abin da ya faru, mutane sun tuba, mutane sun saurare ku, wani damuwa ya zo, ni ma ina zaune din zan ci gaba da yi addu'a domin Allah ya ba ku nasara cikin aiki." Mun yi ta yi haka da shi har lokacin da Yesu ya karɓi ransa.
Ranar da ka ji wai ya rasu, ya ne abun ya faru? Wa ya kira ka ko kuma kana nan a asibitin ko how did it happen?
Ba ni a asibiti.